Assalamu alaikum masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da warhaka kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Kundin Marubuta wanda ni Sani Sarki Uban Zuga nake gabatar muku. Idan ba ku manta ba, har yanzu muna cikin littafin Birnin Azzalumai na Abdulaziz Sani Madakin Gini, kai tsaye daga nan gidan TV AMD TV Hausa. A satin da ya gabata, mun tsaya ne a inda jarumi Zaunal ya yi gamdakatar da wata tsaleliyar budurwa wadda a lokaci guda kallonta ya tafi da imaninsa, zuciyarsa, gami da ruhinsa. Suna cikin wannan hali ne na yi wa junansu kallon so da ƙauna da kuma sha'awa suka ji tahowar dakarun sarki. Nan da nan wannan kyakkyawar sarauniya ta umarce shi akan ya hau bayan doki su fece. A nan muka tsaya, yau kuma za mu ci gaba insha Allah. Kar ku manta kuna tare da mu ne kai tsaye a tashar AMD TV Hausa. Yanzu kuma za mu ci gaba da yardar Allah. Tun da jarumi Zaunal ya zo duniya bai taɓa ganin doki mai ƙarfin gudu ba kamar wannan, domin nan take dokin ya dinga tsallake ƙananan kwazazzabai da kuma ƙoramai. Kafin cikar wasu 'yan daƙiƙu sun yi nisa da barin birnin, sun luluƙa a cikin daji. Saboda tsananin gudun da dokin yake yi sai da jarumi Zaunal ya ji jiri na ɗibarsa, don haka bai san sa'ad da ya rukunkume jikin budurwar ba, jikinsa na tsima a cikin yanayin tsoro. Kawai sai budurwar ta yi murmushi ta ci gaba da yi wa dokin ƙaimi. Sai da suka shafa sa'a 2 suna tsala gudu akan dokin, sannan suka iso gaban wani ƙaton kogi. A nan ne budurwar ta tsaida dokin ya tsaya cak, kawai sai ta yi nuni da hannunta na hagu zuwa kan kogin. Nan take kogin ya dare biyu, kawai sai ta saki dokin suka ratsa ta tsakiyar kogin, suka yi ta tafiya har sai da suka kai ƙarshensa. Sannan ta juyo ta sake nuna kogin da hannunta. Take kogin ya koma ya haɗe tamkar bai taɓa darewa ba. A wannan lokacin ne ta buɗi baki ta ce, "Sauka daga kan dokin ka biyo ni a baya." Ba tare da Zaunal ya yi mata gardama ba, a karo na biyu sai ya sauka daga kan dokin ya bi ta a baya, suka sake nitsawa cikin daji. Tafiyar daƙiƙa 470 suka yi, sai Zaunal ya hango wani ƙaramin gida a tsakiyar dokar dajin wanda aka gina shi da itatuwa. Tun daga nesa Zaunal ya ga wani dattijan mutum a tsaye a ƙofar gidan riƙe da wata sanda irin ta masu mulki. Aƙalla shekarun dattijan za su kai 70 da ɗoriya. Dogo ne kamar kyakkyawar budurwar, hatta surar jikinsa da kamannin fuskarsa irin nata ne, don haka Zaunal yana ganinsa ya gane cewa shi ne mahaifin wannan kyakkyawar budurwa. Cikin hanzari, dattijan ya rugo zuwa ga budurwar ya riƙe mata dokin ta sauka, suka runguma juna sannan ta janye jikinta daga jikin nasa, ta nuno Zaunal ta ce, "Ya kai abbana, wannan shi ne bakon da muka daɗe muna jira, wanda zai share mana hawayenmu." Ko da jin wannan batu sai mamaki ya turnike Zaunal, ya dube su su biyun cikin alamun rashin fahimta da wasuwasi. Shi kuwa dattijan sai ya taho zuwa ga Zaunal ya rungume shi cikin tsananin farin ciki, tamkar wanda ya ga ɗan uwansa na jini. Kawai sai ya kama hannunsa ya ja shi zuwa cikin gidan. A lokacin ne kyakkyawar budurwar ta ja dokinta zuwa cikin wata bargar dawakai ta ɗaure shi. Dawakai 6 ne a cikin bargar kuma dukkaninsu farare ne kal kamar wanda ta zo da shi. Cikin wani madaidaicin falo muka shiga, a gefe ɗaya wani zagayyen teburi ne mai ɗauke da kujeru 3 kacal a ƙarƙashinsa. Bisa wannan tebur an ajiye abinci kala 3 gami da tambulan na ruwan inibi kofuna guda 3. Ko da ƙamshin abincin da ƙamshin ruwan inibi suka bugi hancin Zaunal sai fuskarsa ta faɗaɗa da murmushi. Zuciyarsa ta cika maƙil da murna, kasancewar mai fama da tsananin yunwa gami da ƙishirwar da ya sha fama tun lokacin da guzurinsa ya yanke akan hanyarsa ta zuwa birnin azzalumai. Ba tare da Zaunal ya jira an yi masa tayi ba, sai ya je ya zauna akan tebur ya kama cin abinci. Ko da ganin haka sai dattijan ya yi ‘yar guntuwar dariya, sannan shi ma ya zo ya zauna akan teburin ya kama cin abincin. Ita ma kyakkyawar budurwar da shigowarta sai ta zo gare su ta zauna akan kujera ɗaya kawai ta kama cin abincin. Ɗayansu bai ce ƙala ba har sai da suka gama cin abincin suka wanke hannayensu da ruwa, sannan suka fara shan wannan ruwan inibi. Daga bisani dattijan ya yi gyaran murya ya dubi Zaunal cikin nutsuwa ya ce,
Ya kai wannan babban jarumi, muna yi maka barka da zuwa birnin azzalumai. Ni sunana Hussam bin Kairus. Shekaru 7 bayan ni ne sarkin birnin azzalumai. Wannan kuwa ‘yata ce sunanta Lasmir.
Ya ɗan yi shiru yana nazarin Zaunal. Bayan ya gabatar da wannan kyakkyawar budurwa a matsayin ‘yarsa, sannan ya ci gaba da cewa,
Da ƙarfin tsiya sarki na yanzu mai suna Baskar ya karɓa karagata, ya kashe dukkanin fadawana da hadimaina. Ni ma kuma ya nemi hallaka ni, amma sai wannan sanda da ke hannuna ta kuɓutar da ni daga sharrinsa. A yanzu haka sarki Baskar ba shi da wani buri wanda ya fiye mallaki wannan sanda da ke hannuna, domin dole sai da ita ne zai iya ratsa wannan kogi da kuka ƙetare kuka iso nan, da ita ne zai iya karya asirin da na hana shi tarawa da matata, mahaifiyar Lasmir.
Wacce ya raba ni da ita tsawon shekaru 7, kuma ya asirce ta, ta manta da mu kuma ta manta da komai na rayuwarta. Ba za mu iya karya wannan asiri ba face mun mallaki kwagirin da ke hannun Sarki Baskar. Ni da ‘'ya Talasmir mun jarraba shiga fadar Sarki Baskar sau aƙalla 105, mun kasa ɗauko kwagirinsa na tsafi. Bayan mun shafa shekaru muna bincike akan yadda za mu samu wannan nasara, sai muka gano cewa babu wanda zai iya wannan aiki face baƙon jarumin da ya shigo wannan birni, ya yaƙi da dakarun sarki suka kasa hallaka shi a karo na farko. Tabbas idan da ka yi gangancin tsayawa ka sake tinkarar dakarun Sarki Baskar a karo na biyu, da tuni ka sheƙa barzahu. Ka sani cewa tun ‘'yata na da shekara 11 Sarki Baskar ya raba ta da mahaifiyarta, kuma tun daga ranar ba su sake ganin juna ba, domin Sarki Baskar ya tsare ta a cikin gidan sarautar, ba ta fita ko'ina. Shin yanzu za ka taimaka mana ka sato mana wannan kwagiri na Sarki Baskar a matsayin ladan ceton da ‘ya Talasmir ta yi maka, ko kuwa?
Ko da tsoho Husam ya zo daidai nan a zancensa, sai zarumi Zaunal ya bushe da dariya. Al'amarin da ya matuƙar baiwa Lasmir da dattijo Husam mamaki kenan, suka ƙura masa idanu kawai. Sai da jarumi Zaunal ya ƙyaƙyata sosai, sannan ya tsuke bakinsa ya dubi Husam da Lasmir, fuskarsa a murtuke ya ce, "Ya za ku raina mana hankali, ku ce na je na sato abin da kuka kasa satowa? Ai ko ba a gwada ba, linzami ya fi ƙarfin bakin kaza. Bisa abubuwan da na ga kun yi yanzu na ban al'ajabi da tsafi, ni ba zan iya kwatankwacinsu ba, hasali ma ni ba na tsafi kuma ban iya shi ba, amma ina da matuƙar sa'a da rabo bisa duk abin da na sa a gabana." Carab sai Lasmir ta ce,
"Yawwa, ka baiwa kanka amsar dalilin da ya sa muka zaɓe ka a matsayin wanda zai iya sato mana kwakiran Sarki Baskar. Ka sani cewa duk ƙarfin wannan tsafi namu ba mu isa mu je inda Sarki Baskar yake ba, kuma shi ma bai isa ya zo nan inda muke ba. Ina da ikon na yi yawo a ko'ina a cikin birnin azzalumai, amma ban isa na daushi kusa da gidan sarautar ba. Bare ma na ɗauko mahaifiyata wacce aka raba ne ta tun tsawon shekaru 7."
Ko da Lasmir ta zo nan a zancenta, sai nan take idanunta suka ciko da ƙwalla har hawaye ya zubo mata. Ganin zubar wannan hawaye ne yasa jarumi Zaunal ya karaya, ya ji ya kamu da tsananin tausayinta. Cikin sanyin jiki Zaunal ya sunkuyi da kansa ƙas, ya faɗa cikin kogin tunani har zuwa tsawon daƙiƙu ba tare da ɗayansu ya ce uffan ba. Daga can sai ya ɗago kai ya dubi Lasmir da Husam ya ce, "Haɗarin da ke cikin shiga fadar Sarki Baskar don sato mahaifiyarki ya fi haɗarin ceton rayuwata da kika yi a cikin birnin azzalumai. Da me za ku biya ni idan na samu nasarar ceto mahaifiyarki, kuma wace irin gudunmawa za ku bani a lokacin da zan tunkari fadar Sarki Baskar?" Ko da jan waɗannan tambayoyi guda biyu, sai Sarki Husam ya yi murmushi ya ce,
"Kai za ka zaɓa, ka faɗi ladanka, kuma ko dinare nawa kake so za mu baka. Dangane da gudunmawar da za mu baka kuwa, ni ne da kaina zan yi maka jagora har cikin fadar Sarki Baskar, domin duk faɗin birnin azzalumai babu wanda ya san sirrin gidan sarautar sama da ni."
Ko da jin wannan batu sai hankalin Lasmir da gunzuma ainin, ta dubi Husam cikin alamun rashin yadda ta ce,
"Ya kai abbana, ka sani cewa ba zan taɓa yarda ka tunkari gidan sarki ba, domin in dai ka yi arba da Sarki Baskar sai ka zama gawa."
Husam ya gyaɗa kai cikin alamun tausayawa a lokacin da shi ma idanunsa suka ciko da ƙwalla, ya ce,
"Ya ke ‘'yata, ki tuna cewa yau shekara 7 kenan muna jiran wannan dama, ni ne kaɗai zan iya yi wa wannan jarumi jagora har ya samu damar shiga inda aka ɓoye mahaifiyarki ya ɗauko ta. Idan ban yi hakan ba, har abada ba za ki sake ganin ta ba, ni rayuwata ta tafi. Ba ni da sauran buri a duniya face ganin farin cikin ku, lallai raina fansa ne ga wannan farin ciki naku."
Nan take Zaunal ya ji ya sake kamuwa da tsananin tausayin su fiye da koyaushe. Tsawon ƴan daƙiƙu suna mane da juna, sannan Husam ya janye jikinsa daga na Lasmir, sannan ya juyo ya fuskanci jarumi Zaunal, ya dube shi cikin natsuwa ya ce,
"Na san kai jarumi ne tunda har ka iya korar dakarun Sarki Baskar guda 5,000, to amma dole ne na sake jarraba jarumtakarka, domin yanzu sama da dakaru 2,000 za mu fuskanta a cikin gidan sarautar. Abu na biyu kuwa, dole ne mu haura zuwa wata maƙociyar ƙasa da ke nan gabanmu kaɗan, mu ɗauko hayar zaƙaƙuran mayaƙa guda 1,000 kacal waɗanda za su janye hankalin dakarun gidan sarkin a lokacin da za mu shiga ɓangaren da aka ɓoye matata Zamirar. Yanzu idan ka shirya, ina son mu fita zuwa ƙofar gida nan domin mu ga iyakar ƙarfin damtsanka da iya yaƙinka."
Ko da jin haka sai Zaunal ya yi murmushi kuma ya dubi tsohon Husam da Lasmir cikin mamaki da raini ya ce, "To da wa zan fafata har ku ga matsayin nawa?" Ko da jin wannan tambaya sai shi ma tsohon Husam ya maida masa da martanin murmushi ya ce,
"Mu je mana, ai za ka gani."
Cikin izza da takama sai jarumi Zaunal ya fita zuwa ƙofar gidan, ya ja tunga ya tsaya yana mai harɗa hannayensa biyu.
Bisa ƙirji, ya ƙura wa Lasmir da Husam idanu yana yi musu kallon raini a lokacin da suka fuskance shi. Kawai sai tsohon Husam ya koma gefe ɗaya ya dubi Lasmir ya yi mata wata inkiya. Nan take Lasmir ta gyara tsayuwarta gami da zara takobinta tana mai multuka fuskarta, alamar cewa babu sani babu sabo. Ko da ganin haka sai jarumi Zaunal ya bushe da dariya ya ce, "Yanzu ke da na yaƙi mutum 5,000 a gabanki na gargaza su, amma ke kaɗai ki ce za ki tunkare ni?" Lasmir ta ɗanyi guntun murmushi ta ce,
Ni ɗaya kacal na fi dakaru 10,000 ma. Idan ba ka yi ba ni wuri, gani nan bisa kanka.
Kafin jarumi Zaunal ya buɗi baki ya ƙara cewa wani abu, tuni Lasmir ta dako tsalle a sama daga inda take. Tamkar daga cikin baka aka harbo ta, ai kuwa sai ta kawo masa wawan sara aka cikin zafin nama. Zaunal ya zara tasa takobin ya ƙara saran yana mai riƙe takobin da hannayensa biyu, saboda ƙarfin saran da nauyinsa sai da ya durƙushe ƙasa bisa gwiwoyinsa. A iya gwagwarmayar jarumi Zaunal bai taɓa haɗuwa da jarumi mai ƙarfin sara da nauyi ba haka kamar Lasmir, don haka nan take mamaki ya turnuƙe shi kuma ya firgita da al'amarin Lasmir. Amma abinka da jarumi na ƙwarai wanda zuciyarsa ba ta rawa kuma wanda bai san tsoro ba, sai wata irin alkafura a ƙasa ya kai wa ƙafafunta duka da ƙafarsa guda. Lasmir ta yi taga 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 baya kamar za ta faɗi, amma sai ta tsaya ƙyam cikin matuƙar juriya, sannan ta sake afka masa suka kacame da azababben yaƙi. Nan fa suka rinka kai wa junansu sara da suka cikin zafin nama, juriya da jarumtaka ta ban mamaki, sai da suka shafa daƙiƙa 370 ba tare da ɗayansu ya samu nasarar ko da ƙwarzana jikin ɗan uwansa ba. Al'amarin da ya matuƙar girgiza jarumi Zaunal kenan, ya fusata shi ainun bisa ganin yadda ya mace ta zame masa alaƙaƙai alhalin ta kasance dodon maza mai tarwatsa runduna. To wai shin dama akwai sadokan mata irin haka a duniya bai sani ba? Amsar da Zaunal ya kasa baiwa kansa kenan. Lokacin da jarumi Zaunal ga sun jima suna wannan fafatawa da gumurzu babu wata nasara, sai ya ja da baya ya soke takobinsa a cikin kufe, kuma ya cire takobin daga jikinsa ya jifa da ita gefe ɗaya. Sa'ad da Lasmir ta ga abin da ya yi sai ta yi murmushi, nan take ita ma ta cire makaman jikinta ta zubar da su a ƙasa, sannan ta gyara tsayuwarta tana mai dunkula hannayenta ta dube shi cikin murmushi ta ce,
Tabbas yana da kyau mu fidda raini domin tsagwaron ƙarfin damtse shine cikar jarumta, ba wai sarrafa makami ba.
Tana gama faɗar haka sai ta sake dako tsalle a karo na biyu kamar yadda ta yi masa a farkon fara gumurzun, ta kai masa ƙaƙƙarfan naushi a fuska, saboda ƙarfin naushin sai da ya baya taga taga har taku uku kuma ya furzar da gudan jini. Ko da ya juyo da fuskarsa suka haɗa idanu sai ta yi masa murmushin mugunta, al'amarin da ya ƙara fusata jarumi Zaunal kenan, amma ya maida mata da martanin murmushi ya saki hannayensa ƙasa kamar ya karaya da yin faɗan. Hakan ne yasa Lasmir ta taho gare shi ba da zafinta ba. Ko da ya rage saura taku biyu kacal a tsakaninsu sai ya daka tsalle sama ya doki fuskarta da ƙafarsa guda. Take Lasmir ta kife ƙasa da rubda ciki, ta yi wanwar ko motsin kirki ba ta yi ba. Al'amarin da ya matuƙar razana tsohon Husam kenan, ya rugo da gudu zuwa kanta cikin tsananin firgici, har ma idanunsa suka ciko da ƙwalla domin a zatansa ko mutuwa ta yi. Ko da tsohon Husam ya durƙusa dab da ita da nufin ya ɗago fuskar ta ya ga halin da take ciki, sai kawai ya ga ta miƙe zaune zumbur tamkar babu abin da ya same ta. Kawai sai ta furzar da jini daga cikin bakinta ta dubi mahaifinta tsohon Husam cikin murmushi ta ce,
Kada ka dami ya na, Aishan mata ta yi baƙon namu. Yanzu za mu fara faɗan gaskiya da gaskiya.
Tana gama faɗin hakan sai ta miƙe tsaye ta ya fito jarumi Zaunal da hannu ba tare da shakkar komai ba. Jarumi Zaunal ya rugo gare ta, ita ma sai ta rugo gare shi, suka rugunsume da masifaffen faɗa. Ya zama na cewa suna kai wa junansu naushi da bugu hannu da ƙafa ba sassauci ba sararawa, tamkar jikinsu ba na jini da tsoka ba ne. Kai co, wuya ba a sa mata lokaci, kuma mai rabon shanta sai ya sha komai rintsi da tsanani. Sai da waɗannan jarumai suka shafa sa'a guda cir suna kwamar zuwa, har ta kai cewa sun haɗawa junansu jini da majina, tun suna faɗan da dukkan ƙarfinsu da kuzarinsu har sai da suka durƙushe ƙasa bisa gwiwoyinsu suka ci gaba da kai hari tamkar faɗan kaji. Duk da cewa sun zama ababen tausayi, sai gashi tsoho Husam yana yi musu dariya. Haka dai suka ci gaba da faɗan har suka kai ga matsayin kasa motsa hannayensu tamkar sun zama gumaka. A daidai wannan lokaci ne suka ji tsoho Husam ya kama yi musu tafi. A tare suka juyo da ƙyar suka dube shi. Sa'ad da ya tunkaro inda suke a durƙushe, Husam ya dubi Zaunal ya ce,
Tabbas jarumtakar ku ta kusan zuwa ɗaya, amma ka fita.
Ko da jan haka sai Lasmir ta dubi Husam cikin alamun tsananin damuwa da takaici ta ce,
Saboda me kace haka?
Husam ya yi murmushi sannan ya amsa mata da cewa,
Saboda ya yi miki mugun naushin da kika baje a ƙasa tamkar kin mutu, ke kuwa baki masa irinsa ba, inda maƙiyi ne na gaske da nan take a lokacin zai hallaka ki, ya samu damar hakan. Maza ki je ki dafa muku ruwan ɗumin da za ku gasa fuskokinku da jikinku don kawar da kumburi.
Shin me zai faru a lokacin da aka yi kaciɓin tsakanin Husam da Baskar?
Mu haɗa a littafi na biyu domin jin ci gaban wannan ƙasaitaccen labari. A nan za mu dakata, sai kuma idan mai kowa mai komai ya kai mu ranar Alhamis, insha Allah, a inda za ku ji mu tafa da ci gaban littafin Birnin Azzalumai, wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya rubuta, wanda ni Sani Sarki Uban Zuga nake muku sallamar alkhairi. Allah ya sake sada mu da ku a sati na gaba da yardar Allah. Ku ci gaba da kasancewa da gidan TV AMD TV Hausa, AMD TV Hausa ta ku ci.